A jawabinka akwai gaɓa da kai maganar cewa ana amfani da motoci na alfarma ko motocin manya wajen safarar miyagun ƙwayoyi. Shin wani ƙarin haske za ka yi masu kallon mu?
Eh, a 'yan watannin baya da suka kasance, jami'anmu sun kama wata mota Lexus 450 baka mai tinted glass. A cikinta akwai ƙwayoyin da ake sani ake kira tramadol 225 mg, wanda a turanci ana ce musu control drugs. So suka shigo da wannan ƙwayoyin, jami'anmu kuma suka dakatar, suka kama su. Sai muka kawo ofishinmu, muka bincika, muka gani ƙwayoyin nan, muka ƙirga su, wato through examination, 100% physical examination a ƙa'idan aikinmu, muka gano ƙwayoyi 490,000. Sunana Assistant Controller of Customs MA Zanna. Na zo nan daga ofishin custom da ke nan Bompai, Kano Jigawa Area Command. A madadin shugaban custom na wannan command ɗin, Controller of Customs D. Abubakar.
Ranka daɗe, akwai jawabi da ka gabatar. Shin a taƙaice wane saƙo ka isar a cikin harshen Turanci?
To, mun zo nan dai akan gayyatar Nigerian Institute of Management Kano Chapter mu tattauna game da matsalolin da suke damun al'umman jihar Kano da garin Kano game da yawaita laifuffuka da matasan Kano, wasu daga cikin matasan Kano suke aiwatarwa cikin 'yan kwanakin nan, da suka shafi sace-sace, ƙwace-ƙwace, shan ƙwayoyi da kamanninsu.
A jawabinka akwai gaɓa da kai maganar cewa ana amfani da motoci na alfarma ko motocin manya wajen safarar miyagun ƙwayoyi. Shin wani ƙarin haske za ka yi masu kallon mu?
Eh, a 'yan watannin baya da suka kasance, jami'anmu da suke kula da tsaro a yankin Biriniwa da kuma hanyar shigowa Kano ta wuraren Haɗeja da Maigatari sun kama wata mota Lexus 450 baka mai tinted glass. A cikinta akwai ƙwayoyin da ake sani ake kira tramadol 225 mg, wanda a turanci ana ce musu control drugs. So suka shigo da wannan ƙwayoyin, jami'anmu kuma suka dakatar, suka kama su. Sai muka kawo ofishinmu, muka bincika, muka gani ƙwayoyin nan, muka ƙirga su, wato through examination, 100% physical examination a ƙa'idan aikinmu, muka gano ƙwayoyi 490,000. To, wannan yawan ƙwayoyin gaskiya abin tsoro ne, da ganin cewa muna da matasa masu ɗimbin yawa wanda ba su da aiki, kuma suka sha wannan ƙwayoyin, akwai matsaloli da yawa da za su iya jawo ma al'umman Kano wurin hanyar sace-sace, doke-doke, sara suka da kuma sauran abubuwan da suke tashin hankali ma al'umman Kano da jihar gaba ɗaya.
Yanzu a ƙarshe, wani shawara za ka ba wa 'yan uwanku jami'an tsaro masu ruwa da tsaki da sauran al'ummar jihar Kano?
To, jami'an tsaron Kano muna aiki da su ƙwarai da gaske ta fanni daban-daban. Muna aikin ilmantar da jama'a kan irin cinikayya da kuma shiga da fitar na kayayyaki da ya kamata su yi a dokokin custom. Akwai wanda muka yi da Economic and Financial Crimes Commission, akwai wanda muka yi da Independent Corrupt Practices and Other Corrupt Practices Commission, akwai wanda muka yi da police da sauran jami'an tsaro. Kuma wannan alhamdulillah yana ƙara ilmantar da mutane akan hanyoyin da ya kamata su bi su tabbatar da al'amuransu cikin akan doka, saboda a samu a rage wannan matsalolin na tashin hankali da yawan laifuffuka a jihar.